Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rafi darajatul wadudi kasful ummati ma Jiya na yi magana akan zan ba da sirri na samun biyan buƙata. Allahumma shaduka alman. Allahumma shaduka alman za a rubuta kafa 1111. Kaga turaren nan? Wannan shine turaren shi. Idan har ka saka wani turare a ciki ba zai yi ba. Sunan turaren Ujara gashi. Ana samu a Katsina. Haka zalika Niger Grand Marché. A Niamey Grand Marché. Akwai wani a wurin ana kiran shi ɗan wannan ɗan Liti. Ɗan Liti a Grand Marché na Niger. Shi ma yana kawo. Turaren nan ƙwaya ɗaya ₦170,000 ake siya guda ɗaya. ₦170,000. Yanzu yana da irin shi, ina da shi yanzu haka ya kusan 10. Abin da zan gaya maka, aikinka shine kai, kai shine aikinka. In za ka yi, ka yi, in ba za ka yi, ka bari. Alamar sharika alman, ma ɗin ne za ka buɗe ma ɗin. Adadin kuɗin da kake so Allah ya baka ka saka ciki. 1111. Sai ka zuba turaren nan a ciki. Za ka raba ruwan rubutun. In ka rubuta za ka raba ruwan rubutun kashi huɗu. Ka saurare ni. Kashi huɗu za ka raba ruwan rubutu. Allahumma sharika alman. Za ka saka duka ƙananan kwalba-kwalba, amma dole sai ka zuba wannan turaren a ciki fa. In baka sa turaren a ciki fa aikin bare yi. Bare baka adadin miliyon da ka rubuta a ciki. Kuma zai yi jinkiri. Amma in turaren yana ciki kaman ka sa mai data ne. Zai iya biyan ma buƙata lokacin da baka tsammani da wuri-wuri. Kowane aiki da yanayin shi. Bidiyon nan da nake yi idan kai niyya ka kalla, in baka yi niyya ka bari. Ni ban kira ka ka zo wurina ba. Ban ce ka zo in ma aiki ba. Ba na son kuɗinka, ba na so ma godiyanka. Na ce ka ɗauka ka yi wa kanka, ka bar ragwanci. Saboda wayansu ba su da aiki sai zaman kashe wando. Su shiga media su sa kati irin data na ₦40. Su shiga su zage wannan, su zage wancan. Su kuma ba su sani ba akwai wanda in ka zage shi Allah ba zai barka ba. Sai Allah ya tozarta ka duk duniya sai sun gani. Duk wanda yake cewa zai tozarta mutum a media, ka lura bare mutu mutuwan Allah. Sai Allah ya tona mai asiri, media ya kalla, kowa ya kalla tukuna. Mutum yanda kai baka so wa kanka matsala, kar ka so wa ɗan uwanka matsala. Haka addinin Musulunci ya kawo. Amma mutane ne fahimtansu yanzu ya gaza. Wayansu daga ciki fahimtansu ya gaza. Wayansu daga ciki kawai ɗan talaucin nan da Allah ya jarrabe su da shi. Suna gani ba laifin kowa ba ne, mutane ne suka mata. Ka ɓata. Wani yana gani kamar misali bidiyon nan da muke yi shi ne yake ba mu kwastoma, shi ke ba mu kuɗi. Ai idan kana da hankali ka ji me nake faɗa. Na ce kar ka yi mun liking, kar ka yi mun followers, kar ka gode mun, ka gode wa Allah. Idan ka ɗauki sirri ya yi, in ka ga dama ka fito a media ma ka ce bai yi ba, bai dame ni ba. Na san ka ɗauka ka yi yadda na faɗa zai yi. Me yasa ba zai dame ni ba? Ba yabonka nake so, lada gun Allah nake so. Haka zalika kuma na ce fi sabilillah. Maganan ka bare dakatar da ni ba. Shirmen ka ba zai dakatar da ni ba. Ka wuni ka kwana kana cewa shirka oho. Tunda shirka ne kai ka bari. Kai kaɗai ne kai karatu ko kuma kai kaɗai ne ka san halak da haram. A duniyan nan fa Allah ya ba kowa ilimi daban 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 daban. Kowa san me yake yi kuma kowa ya san wani abu ne yake tafiya. Duk da shashancin ka, turaren nan da in ka gansu za ka san akwai wani abu. Idan ka raba ruwan rubutun, idan baka da hali za ka sa turaren nan kwalba guda ɗaya. In kana da hali ka sa biyu. Ni kowane gyaran shi ɗaya, kowane gyaran shi ɗaya ƙwaya shida nake zuba. Ƙarfin mutane ba iri ɗaya ba. Haka zalika waɗanda aka yi aiki ma ƙarfinsu ba iri ɗaya ba. Ni zan baka ne ba wai ka zo wurina ma ba fa, ka ɗauka ka yi wa kanka. Saboda yanda nake gyara shi haka zan gaya ma kai ma ka yi. Ba na son kuɗinka, ba na so ka zo wurina. Ka gani? Ni ba mai fara, ya fara baka fa'ida sai ya yankar ya ce ragowar idan kuna neman ƙarin bayani ku kira lamba na kaza kaza.
Ni ba irinsu ba ne. Samun lamba na ma matsala ne, kowa ya sani. Saboda ba na son naka ne. Don Allah ne nake bayarwa. To kaga, idan ka raba rubutun kashi huɗu, ɗaya za ka tona rami ka binne da manufanka, abin da kake so Allah ya baka, kwalba kenan ba. Na biyu, ka ɗaura a saman bishiya ko ka sa a hau saman bishiya, kwalban a sa igiya a ciki a ɗaure da manufanka. Ba biyu ba. Na uku, za ka je bakin ruwa inda ruwa yana gudu, ba a lambatu ba fa. Ban ce ka jefa a lambatu ba ko kwata ko rijiya, in ka jefa a cikin wannan aikin ba zai yi ba fa. Ruwa ne, ruwan kogi ko ruwan sama wanda yana gudu. Za ka jefa kwalba ɗaya a ciki. Ya kama kwalba nawa? Uku ba. Na huɗu, za ka nemi wuta, ka fiffita, ka fiffita, ka fiffita, ka tabbatar ya kama sosai, sai ka nema keɓaɓɓen wuri, ka kira sunanka, abin da kake so Ubangiji ya baka, faɗa jikin kwalban ka tofa, sai ka saka kwalban a wuta ka yi nisa da shi, saboda fashewa zai. Kar ka aje kuma wutan inda in ya fashe zai shafe ka ko zai shafi waninka, ban gaya ma ba. Ka nemi keɓaɓɓen wuri. Idan an ce keɓaɓɓen wuri, kicin, bayan gida ko kuma ka fita jeji musamman ka yi aikin ka kwanciyar hankali. Mai gida, idan ka ɗauki wannan ka yi, za ka ga ikon Ubangiji. Ni ba komai ba ne, ban iya komai ban da komai, sanadi a gun Allah ne. Haka zalika Allah shi zai karɓa. Ka ga ni sanadi ne kawai. Mai gida, ko da ka ga ƙwayan ido na, ka san akwai wani abu. Ba sai an gaya ma ba. Kalli ƙwayan ido na kawai ka san akwai wani abu. Ni da kai ba ɗaya ba ne. Haka zalika kai da ni ba ɗaya ba ne. Idan na yi bidiyo yanzu awa 24, za ka ga mutum 10,000 ya kalla, za ka ga mutum 20,000 ya kalla. Me ya jawo wannan? Ba na son naka. Abun da nake gaya ma kuma dalla dalla, gwari gwari zan ma ta yanda za ka fahimta ba tare da wani abu ya rinjaye ka ba. Saboda idan ka ce zan ma aiki ko zan taimaka ma, ka zo ka ce amma sai ka biya ni kaza fa. Daga nan ma ba taimako ba ne, don kuɗi ne. To ba na son kuɗin ku. Yabon ku ba na so. Kyauta ma in za ku yi min ku bari. Saboda ko ka ba ni baran ce ma na gode. Allah nake cewa na gode. Ba kai ba. Mai gida, wannan ya kamata ya baka hujja na garanti wanda ka san aikin nan idan ka yi niyya ka yi wa kanka. In ba ka yi niyya ka bari, amma ba cuta ba cuta. Zan zo in bayar da wani mugun turare mai ƙarfi. Shi turaren kaɗai ma kawai aiki. Ba sai ka je gun wani malami ya ci kuɗinka, ko ka je gun wani boka ya ci kuɗinka, ko ka je gun wani mai tsafi ya ci kuɗinka. A'a. Turaren ne za ka nemi asalinsa mai kyau, zan gaya ma yanda za ka yi da shi. Mai gida, idan ka yi da shi kwana 41 gare ka. Billahi lazi za ka ga canji, kai da kanka za ka yi mamaki. Aiki ba komai ba ne illa jajircewa da ƙwaƙwalwa. Ka gane? In kana da hankali, ba za ka ce aikin malinta shirka ne. Saboda me yasa? Idan ka yi rashin lafiya ka je asibiti, sai an gwada ma wani injin, an yi binciken jikinka me yake damun ka. Ai sai sun yi bincike ai. Ko? Sai su gaya ma gashi gashi. Ruwan magungunan da ake sa ma, kai dai ka san maganin amma ba ka san a ina aka cire ba. Wayanda suke gyara ruwan magunguna kuma ba ma musulmai ba ne, Turawa ne. Me yasa ba za ku ce wanda baya sallah baya azumi, baran karɓa abun hannunsa ko kuma abun da ya ƙera ni ba zan yi amfani da shi ba, tunda shi arne ne? Me yasa ba za ku faɗi haka ba? Kuna da wayo, naku rainin wayo ne kawai da hauka. Ai Kur'anin nan yanzu da injin yake buga a Kur'ani ne, amma yawanci wayanda suke buga ba musulmai ba ne ba. Duk da haka ana karɓa, ai ana fansa, ai ana zuwa ana karatu. Mai gida, don biyan bukatanka, ka tashi ka tsaya. In ka bi bakin wane, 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 ka shiga uku fa. Wanen abun da ya mayar da shi matsiyaci dama duk abun da ya gani bai yarda da shi. Ɗaya. Na biyu, duk abun da ya gani yana aibantawa, sai sa Allah ma zai cire albarkansa kawai zai bar shege. Bai rayu rayuwa mai kyau ba, idan ya mutu ma ƙarshen shi shiga jahannama ne, saboda Allah ya ce magulmaci ba zai yafe mai. Ya faɗa a suratul Wailun, ka sani. Allazina an salatihim sahun. Ka sani, ba wai sai na gaya maka. Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To kaga komai a gun Ubangiji fa muke nema, ba mu muke yi ba, ba turaren ne yake yi ba, ba layoyi ne suke yi ba, Allah ne yake yi.
Allah ya sa mu dace.